Ya sha kwana.
Dan Daudu nake nema, kin gan shi?
Na rantsi da Allah na hishi kama shi. Wallahi shigan maza inda ba ni wanda abin da zan ina na sai ina yanga wannan, wallahi da gangam ne nake.
Tsohon mijin Sayyida Sadiya Haruna, Al'amin G-Fresh, wato Garba, ya tsokano Hassan Makeup, inda ya faɗi kalamai marasa daɗin ji akan 'yan daudu, wanda Hassan Makeup ya kasa hankuri ya mayar masa martani. Idan za ku iya tunawa dai, Hassan Makeup jarumi ne a manhajar TikTok wanda ya shigo ƙasa Najeriya a jihar Kano, ya samu tarba ta musamman daga tsohuwar matar ta Al'amin G-Fresh, wato Sayyida Sadiya Haruna. Abin dai ya samu abin kallo. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan dambarwar. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, shahararren ɗan barkwancin nan na kan manhajar TikTok na ƙasar Nijar, wato Hassan Makeup, ya samu shigowa Najeriya, inda an ka hange shi yana zage-zage da rigin gemu da faɗace-faɗace tsakaninsa da Murja Ibrahim Kunya da wata nan mai bakin kiss. Yanzu dai Al'amin G-Fresh ya kunno kansa a cikin wannan wutar rikicin, inda ya faɗi kalamai marasa daɗin ji akan Hassan Makeup. Ga dai kaɗan daga cikin maganganun Hassan ko kuma Al'amin G-Fresh.
'Yan Daudu sun gigice, sai bidiyoyi suke yi a kaina.
Bayan wayannan kalaman ne na Al'amin G-Fresh, shi ko Hassan Makeup ya kasa a gwiwa ba, ya mayar masa martani kamar haka.
Wani ban na warin mai, jikina bai wari ko ɗaya. Duk wanda zama gaba da shi ya ce ina kamshi.
To fa yanzu an ci gaba da dambarwa tsakanin Hassan Makeup da Al'amin G-Fresh, sai dai a naku tunani wane ne zai nasara akan wannan yaƙin da an ka ciro? Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.